Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Ƙara shigewa ƙirjinsa ta yi, mai da idanuwansa ya rintsi ba tare da yayi magana ba. Sun yi kusan mintuna 3 a haka, sai can Anwar ya dawo hayyacinsa, cikin sauri ya ture ta daga jikinsa ya ce, "Wai ke menene haka kike yi? Baki da hankali ne ko kin mance ba tare da Khalil kike ba? Wato dan kin saba da rungumarsa, ke sa kike jin zaki iya rungumar wanda ba muharramin ki ba ko?" Ba shi da ya maganar ba, hatta ita kanta Zai bata ji daɗin maganar da ya yi mata ba, sai dai ta yi murmushi kawai ta ce, "Ka yi haƙuri ya Anwar." Shiru ya ƙyale ta. Don haka ta juya ta fice ta bar ɗakin. Faɗawa ya saman kujerar da take kusa da shi tare da dafe kansa, yana jin wani iri a cikin ransa. Daga ƙarshe miƙe waye ya rufe ɗakin, sannan ya cire kayan jikinsa ya shiga toilet. Bayan ya fito, shiryawa ya cikin ƙananan kaya ya fito gwanin kyau, sannan ya gabatar da sallah azahar. Yana gamawa ya fito ya dawo falo, ya samu mom da dad ne kawai nan, suka ɗunguma zuwa dining. Zainab tun da ta dawo daga wajen Anwar, room ɗinta ta shiga ta faɗa saman gado sai hawaye, ƙoƙarin danne kukan da yake cinta take yi, inda maganganun Anwar suke mata yawo a ƙwaƙwalwa. Mom ce ta yi serving ɗinsu, jin shiru Zainab bata fito ba ya sa Dad ya ce, "Kira min Zainab ta fito ta ci abinci." Miƙewa mom ta yi ta nufi ɗakinta. Tura ƙofar ta shiga, ganinta ta yi a kwance ta yi rubda ciki. "Ke kuma kwance me kike yi? Ki fito ki lunch." Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Na ƙoshi mu." Ida shigowa mom ta yi ta ce, "Saboda me zaki ce kin ƙoshi bayan baki ci komai ba? Ko ma mai Anwar ya miki, ai ke kika ja, tunda ke kike shige masa bayan kin san a yanzu haka bikin shi bai fi 2 month ba." Rintsa idanunta ta yi don ita mancewa take da wani zancen aure da zai yi. Jin shiru ba ta yi magana ba ya sa mom ta ce, "Kin ga, ki tashi mu je, daddyn ki ne ya ce in turo masa ki yanzu nan." Jin ta ambaci Dad ya sa ta tashi da sauri, cike da mamakin mom take kallon ta ganin yadda take kuka. Tashi ta yi ta nufi gaban mirror ta goge hawayen fuskarta, sannan ta bi bayan mom suka fita tare. Kanta sadda a ƙasa ta isa dining ɗin, tana jan kujera ta zauna. Tunda ta fito Anwar kallonta yake yana so ya kalli idanunta, amma ta ƙi dagowa. Ganin haka ya sa ran shi ya bashi kuka ta yi. Haka kowa ya kama cin abincin ba mai magana, inda Zai take ta juya cokalin cikin abincin tana ɗan tsakura. Sai da ta yi kusan minti 3 tana taunar wanda ta sa a bakinta. Anwar yana lura da duk wani motsi nata, sai dai duk da haka ba wani damuwa ya da hakan ba. Duk daɗin da abincin ya yi masa, amma ji ya duk ya ishe shi, turawa kawai yake yi gudun kar a ce bai ci ba. Duk da haka idanuwansa suna a kan Zainab, sai lokacin da za ta zuba kunun aya ne ta ɗago. Ganin idanuwanta sun yi ja ya sa ya da tabbatarwa da kansa kuka ta yi. Ajiye spoon ɗin ya yi tare da miƙewa. Dad ne ya ce, "Ba dai har ka ƙoshi ba? Duka duka fa rabin plate ka ci." Murmushi ya ce, "Eh Dad, na ƙoshi, sai dai zuwa anjima zan ƙara don girkin ya mun daɗi sosai." Dariya mom ta yi ta ce, "Ka san ko aikin ƙanwarka ne, don tun da wuri ta tashi tana ta hidima don ta dafa maka abinci." Murmushi ya yi tare da kallon Zai, sannan ya mai da kallonsa ga mom ya ce, "Mom, bari in je in ɗan kwanta don anjima in fito da wuri mu hira." "Shikenan Anwar, sai ka fito ɗin." Sai a lokacin da ya juya Zainab ta ɗago ta ɗan kalle shi, sannan ta mai da idanunta ga abincinta da take ci. Mom tana lura da ita, sai dai kawai ta girgiza kai. A haka suka gama cin abincin ta koma room ɗinta ta kwanta. Sai bayan sallar la'asar sannan Anwar ya fito, nan ya zo da tsaraba inda ya ba da turaruka masu tsada kala biyu. Mom ko sarƙa ce ya bata mai kyau da tsada. Sai kuma turaruka guda biyu, nan suka yi ta yi masa godiya tare da sa masa albarka. Kallon ƙofar ɗakin Zainab ya yi, sannan ya miƙa ma mom wata leda ya ce, "Ga wannan a ba Zainab." Karɓa mom ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Aiko dai ta gode, Allah ya saka da alkhairi." "Ba komai mom." Miƙewa ya ce, "Bari in je court yanzu, aka yi min waya ana nema na a can." "To fa, daga dawowarka ba ma za a bari ka huta ba har sun fara neman ka." Dad ne ya ce, "To ai Hajiya, yanayin aikin nasu ne a haka. Ya za a yi, dole ya je." Murmushi ya ce, "Haka ne Dad, sai na dawo." "To Allah ya kiyaye, a dawo lafiya," cewar mom da dad. Bayan ya fita, Dad kallon mom ya ce, "Wallahi Hajiya, kowane lokaci na kalli Anwar burge ni yake, don har cikin raina nake son shi. Tun yana ƙarami, haka na so in yi ma yarinyar can gata, amma ta ƙi.
Bakin cikin hakan ne har yanzu bai ida saki na ba, don wallahi na so ta auri Anwar, sai dai babu yadda na iya. Dole in haƙura saboda ƙaddara ta riga fata. Haka ne Alhaji, komai rubutacce ne daga Allah. Allah ya riga ya rubuta ba matarsa ba ce. Murmushi Daddy yayi ya ce, kowa dama Allah ya riga da ya tsara yadda rayuwarsa za ta kasance. Allah dai ya zaɓa ma kowa abin da zai fi zama alkhairi a gare shi. Amin ya Allah. Sai gab da magariba sannan Mom ta shiga ta samu Zee tana zaune da littafin azkar tana dubawa. Ganin Mom ya sa ta ajiye littafin tare da yin murmushi. Zee, wato kina dainan ƙunshi a ɗaki. Na ɗauka ma bacci kike yi. Girgiza kai ta yi ta ce, a'a Mom, ina azkar ne. To yayi kyau. Ledar da ke hannunta ta miƙa mata ta ce, ga wannan inji yayanki ya ce a baki. Karɓa ta tana murmushi ta ce, tsaraba ce? Eh, sai ki same shi ki yi masa godiya. To Mom, na gode sosai, insha Allahu zan yi haka. Ganin tana shirin miƙewa ya sa Mom ta ce, ai yanzu baya nan, sai dai idan ya dawo. Idan kin gama abin da kike yi, ki zo ki haɗa pepper chicken. Dan shi Dad ɗinku ya ce yana son yin dinner da shi. To Mom. Mom tana fita nan ta janyo ledar ta buɗe, wata gam ce fara ta ci karo da ita. Cikin sauri ta ida fiddo da ita daga cikin ledar. Cikin sauri ta miƙe tsaye tare da furta wow, nan ta ɗaga rigar ta auna daidai da tsahonta. Sarƙar da ta hango ce ta fito da ita daga cikin cover ɗin, 'yar siririya mai kyau da tsada, sai zobe da 'yan kunne. Murmushin jin daɗi ta yi don bata taɓa tunanin zai yi mata wata tsaraba ba a yadda ta ga yana fushi da ita. Ta daɗe tana ƙara duba kayan sannan ta fita ta nufi kicin, nan ta ɗauko kaza ta gyara ta ɗora a wuta. Sai gab da sallar isha ta gama komai ta jera a dining ta wuce ɗakinta ta shiga ta yi wanka. Da mamakinta sai ganin period ɗinta ta ya zo. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, aka ta gyara jikinta ta bi lafiyar gado ta kwanta don babban tashin hankalinta da ta tuno maganar Dad. Haka ta yi ta saƙe-saƙe cikin ranta tana neman mafita. A kwance Mom ta shigo ta same ta, ta ce ta zo su yi lunch. Ta ce to, sannan ta tashi ta ɗauko hijab ta ɗaura saman rigar baccinta ta fito. A dining ta same su zaune, Mom da Dad suke cin abinci. Ta ɗauka za ta ga Anwar amma sai ta ga babu shi. Cikin ranta ta ce ko dai ya tafi gida ne. Sai da ta gaishe su sannan ta ja kujera ta zauna, nan ta ɗan zuba pepper chicken ɗin ta ci kaɗan, ta miƙe tsaye ta musu sallama ta koma ɗakinta ta kwanta. Washe gari ko da ta tashi da matsanancin ciwon ciki, amma ta daure gudun kar Mom ta gano period take, ta daɗe kwance tana juyi saman gado. Gashi ɗan tabs ɗin da take sha da ɗan samu relief ya ƙare, haka ta yi ta faman ciwo har sai da ya ɗan lafa mata sannan ta samu wajen 12 ta miƙe ta je ta yi wanka, a dudduke ta shirya. Bayan ta gama, gudun kan Mom ta gane ba ta da lafiya yasa ta fita don ta yi breakfast. Tana fita ko ta samu Mom tana zaune a falo ita kaɗai, gaishe ta ta yi sannan ta wuce dining. Ruwan bunu ta haɗa kaɗan ta sha tana yamutsa fuska. Bayan ta gama ne ta tattara kayan ta kai kicin sannan ta dawo za ta wuce ɗaki. Har za ta shiga nan ta ji muryar Mom ta kira ta. Amsa ta yi a hankali sannan ta juyo ta dawo ta zauna gefen Mom. Ido Mom ta zuba mata ta ce, Zainab, baki da lafiya ne? Cikin sauri ta girgiza kai tare da cewa a'a Mom, lafiya ta kalau. Ko dai menstrual pain ne ke damun ki? Na ga duk kina tafiya a dudduke. Gaban Zainab sai da ya wani mummunar faɗuwa don dama ta san Mom tana saurin ganowa in dai har tana period. Muryarta tana rawa ta ce, a'a Mom, ba shi ba ne. Shiru Mom ta yi tana binta da kallo, sai kuma can ta ce, haka dai kika ce Zainab. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, kar ki sa damuwa akan magana da mahaifinki yayi, dan na ga hankalinki ya tashi sosai tun jiya. Kuma na san duk saboda kin ga daga wannan period din kin gama idda ne. Ki kwantar da hankalinki. Rantsa idanunta Zainab ta yi sai hawaye, girgiza kai ta ce, Mom, ban san ya zan yi ba, da tun da ya furta na san dole sai ya yi min abin da ya faɗa. Yanzu ya zan yi Mom, wa zan fitar da sunan mijin da zan aura alhalin ban da kowa? Shin ni zan bi su su so ni ko kuwa tallar kaina zan kai a cikin wata guda? Janyo ta jikinta ta yi Mom ta rungume ta, nan ta shiga bata baki cikin kwanciyar hankali. Cike da gamsuwa da maganar Mom ta ce, to Mom, insha Allah zan yi yadda kika ce, dan ni ma a shirye nake da in faranta wa mahaifina. A hakan zai yi sanadiyar da zai daina fushi da ni. Shafa kanta Mom ta yi ta ce, Allah ya miki albarka, tashi ki je ki kwanta abinki kin ji? Zan aika a samo miki magani ki sha. Haka ta miƙe da ƙyar ta koma ɗakin ta, ta yi rubda ciki ta kwanta, har lokacin hawaye bai daina fita daga idanunta ba. Haka Mom ta zo ta same ta, ta kawo mata magani tana sha, bata fi minti 30 ba bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai bayan la'asar, nan ta ji ga baki ɗaya ciwon nata ya tafi, sai wanda ba a rasa ba. Wanka ce ta gyara jikinta sannan ta fita ta ɗan haɗa tea ta sha sannan ta dawo ɗakinta ta kwanta.
Har ta zauna, sai kuma can ta ɗauki wayarta, sannan ta yi dialing number ɗin Anwar. Lokacin Anwar yana zaune a falo shi da maman shi suna hira. Nan wayarsa ta fara ringing, ɗauka ya duba, ganin mai kiran ya sa ya ɗago ya kalli mami da take kallon sa. Sannan ya yi picking ba tare da ya yi magana ba. Daga can ɓangaren Zee na jin ya yi picking, cikin sanyin murya ta ce, "Ya Anwar, ina wuni? Lafiya lau, ya su mami?" "Lafiya lau." Don kuma duka suka yi shiru, sai can ta ce, "Daman na kira ne in yi maka godiya kan tsarabar da ka kamun. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗe." Har cikin ransa ya ji daɗin addu'a da ta yi masa, hankali ya ce, "Amin, ba komai." Still dai shiru ya ƙara biyo baya, sai can ya ce, "Ok, na gode, a gaishe min da mami." Za ta yi ji kawai ta iya cewa tare da yin saurin tsinke waya. Shiru ya yana bin wayar da kallo, sai can ya ɗago ya kalli mami da still dai kallonsa take yi. Murmushi ya ce, "Zee ce ta ce tana gaishe ki." Ita ma mami murmushi ta yi ta ce, "Allah sarki diyata. Ina amsawa sosai." Miƙewa ya tare da ɗan sosa kai ya ce, "Mami, bari in ɗan shiga ciki in shirya. Ina so zan je gidan sa Azima ne." Washe baki mami ta yi cikin jin daɗi ta ce, "To ba matsala ai. Ka fito lafiya, in ma ka dawo ya kamata mu fara maganar haɗo lefe don lokaci yana ƙara ƙwarewa." "To mami, ai komai yana hannunku, duk yadda kuka tsara daidai ne, ku sanar da ni, ni kawai kuɗi zan bayar. Shikenan, zan je in samu momin ku mu yi magana tare da ita. In ka je ka ce ina gaishe da Azima." Ɗakinsa ya je ya ɗauko key ɗin motarsa ya fito ya nufi gidansa Azima. Sosai ta nuna farin cikinta da ta gan shi, nan suka zauna hira har sai da ya sallan magariba sannan ya baro unguwar. Tsarabar da ya kawo mata ya bata, komai irin na ziriya sosai ta nuna farin ciki tare da jero masa addu'o'i masu daɗi. Bayan kwana 2 mami ta je ta samu mom inda suka yi maganar haɗa lefe, suka bashi a ƙarshen wata za su je su haɗu, lokacin bai fi one month bikin ba. Zee tunda ta je suna maganar lefe rufe kanta ta yi a ɗaki ta sha kukanta wanda ya zame mata aboki yanzu. Shi kansa Anwar yana mamakin yadda idan ya zo gidan baya ganinta, sai dai ya share ya bar abin a cikin zuciyarsa kawai. Yau ma ko da ya zo suna zaune shi da mom suna tattaunawa akan kuɗin da zai bayar, nan ya kalli mom ya ce, "Wai mom, Zee bata gidan nan ne? Na kwana 2 bana ganin ta." "Tana nan, ka santa da zaman ɗaki, fitowar ne kawai bata sanyi. To ya za a yi tunda ita ta zaɓa wa kanta haka?" Shiru ya ba ƙara cewa komai ba, nan ya shiga danna wayarsa. Bayan sati ɗaya tana zaune a room ɗinta tana taje gashinta da ta kwance. Nan mom ta shigo ta same ta. Kallonta ta yi ta ce, "Kitso ake warwarewa ne?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh mom, amma na gama. Taje shi kawai nake so na yi. Mom, da Allah ki taimaka ki taya ni." Karɓa ta yi ta shiga taya ta tajewa, nan Zee ta mai da idanuwanta ta lumshe tana murmushi. Ta cikin mirror mom ta kalle ta ta ce, "Zainab, buɗe idanuwanki." Zee buɗe idanuwanta ta yi a hankali ta kalli mom da take ɗaure mata gashi da ribbon ta mirror. Murmushi mom ta yi ta ce, "Ina fatan za ki yi ma dad ɗinki biyayya a wannan karan." Gaban Zee sai da ya faɗi, nan ta ce, "Insha Allah mom." Sakar mata gashin ta yi ta ce, "Good, ki fito yanzu, dad ɗinki yana son magana da ki." Gaban ta wani irin faɗuwa yayi, amma kuma ta dake. Sannan ta ce, "Ya aka yi san na gama iddata?" "Ni ma jiya ya same ni da maganar, ya ce ya ji lokacin da muke maganar nan da ke na ranar da kika fara period. Na ba shi haƙuri akan ya bari ki ƙara ko wata 2 ne, ya ce dole in zo in kira masa ke, zai yi magana da ke." Hawayen da suka zubo mata ta goge, sannan ta miƙe ta ɗauko kallabinta ta ɗaura tana tafiya kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Inda a gefe guda kuma gabanta na dukan uku uku, ganin babu kowa a main falo ɗin ya sa ta nufa part ɗin dad ɗinsu, cikin zuciyarta tana karanta duk addu'ar da ta zo bakinta. A hankali ta ɗage labulen ta shiga falon. Ta same su zaune, saboda rikicewa ko sallama ma bata yi ba ta shiga. Momje ta ce, "A Zee, ba sallama?" Ko mata ta yi sallamar sannan ta dawo, idanuwanta kawai dad suke gane mata. Daga nesa da shi ta zauna. Sannan ya ajiye newspaper ɗin da ke hannunsa ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Zainab, ina fatan dai kin gama ki ko?" Muryarta tana rawa ta ce, "Eh dad, na gama." "Good, to ina maganar mu ta kwana? Kin shirya kawo min wanda zaki aura a matsayin zaɓin ran naki ko kuwa?" Dagowa ce ta kalli dad sannan ta mai da kanta ta sunkuya tare da girgiza kai ya ce, "Ki buɗe baki ki yi min magana." Cikin rawan murya kamar za ta yi kuka ta ce, "A dad, na baka zaɓi, ka zaɓa min duk wanda ya kwanta maka a rai, ni kuma insha Allah zan yi biyayya, zan aure zaɓin ranka. Domin samun ci gaba a rayuwata, don a karo na farko ma aka sai aka samu, ban yi niyyar ƙetare maganar ka ba, kawai dai ƙaddara ce da ta riga fata." Goge hawayen da suka zubo mata ta yi sannan ta ci gaba da cewa, "A yanzu a shirye nake, ko ma wane ne, wallahi na amince zan yi zaman aure da shi domin farin cikin ka shi ne nawa.
Sannan albarka ku nake nema a kowane lokaci. Shiru Dad yayi yana nazarin magana ta, sai kuma can ya ce, "A'a Zainab, ba zan miki auren dole ba. Don gudun kar ki je ki kasa zama, don ni har ga Allah ba na son auren da za a shiga a fito. Shi yasa na baki zaɓi. Wanda kike so ki je ki ce ya turo iyayensa. Ni kuma zan aura miki shi." Girgiza kai ta ce, "A Dad, wallahi zaɓin ka nake so. Da ni a yanzu ban da wanda nake so, ko ma wane ne zaɓin, ni dai ka zaɓa min. Zan karɓe shi da hannu biyu, sannan zan yi ƙoƙari wajen ganin zaɓin ran iyayena ya kasance zaɓin rai." Cikin jin daɗin maganar da ta yi, Dad ya ce, "Masha Allah, Amina, Anwar, kun dai ji abin da ta ce ko? Domin ina son ku zama shaida, shi yasa na kira ku don ku kasance a nan gurin." Jin ya ambaci Anwar ya sa ta ɗago ta kalli Anwar da yake zaune ƙasa, shi ma kansa yana sadda kai ƙasa. Dan kwata-kwata lokacin da ta shigo bata ma lura da shi ba saboda tsabar tashin hankali. Murmushi mom ta ce, "Mun ji Alhaji, mu ma za mu yi farin ciki da hakan." Shi ma Dad murmushi ya yi, sannan ya kalli Anwar ya ce, "Kai kuma fa baka ce komai ba?" Sai a lokacin Anwar ya ɗago kai ya kalli Dad ya ce, "Dad, hakan shine daidai. Ni ma kaina zan goyi bayan Zainab, ka zaɓa mata duk mijin da ya kwanta maka a rai, domin albarka ku muke nema ga baki ɗaya." Jinjina kai Dad ya ce, "Na ji daɗin hakan sosai tabbas. A yanzu na san ɗiyata ta san abin da take, don haka ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zan zaɓa miki miji wanda za ki ji daɗin aurensa. Ba za ki taɓa yin da na sani a cikin auren da zan miki ba, insha Allahu. Zan kuma haɗa aurenki tare da na Anwar." Cikin sauri ta ɗago ta kalli Dad, tana so ta yi magana amma tana tsoron ran Dad ya ɓaci. Anwar shi kansa ɗagowa ya kalli Dad, inda mom ta ce, "Alhaji, da wuri haka? Ko ka mance da duka wata ɗaya da 'yan satuttuka kenan ya rage bikin Anwar?" Murmushi ya ce, "Ina sane da hakan, kawai dai hakan nake da burin in haɗa ne lokaci guda, shi yasa na hakan. Amma gaskiya Alhaji, lokacin yayi kaɗan. Yaushe har muka shirya? Baka san kuma hidimar bikin da yawa ba, musamman ma ta ɗiya mace, ai ta fi girma da bawa mutane wuya. Don Allah Alhaji, ka ƙara mana lokaci." Juyawa Dad ya yi ya kalli mom, sannan ya ce, "Kin san Allah, wallahi wallahi rantsuwa nawa kika ji na yi?" Mom ta ce, "Uku." "To wallahi ƙarshen wata mai kamawa zan ɗaura wa Zainab aure, in dai har kika ga bai auren a lokacin ba, to ba na ra'ayin. Hidima kuma zan yi iya abin da zan iya. Sannan maganar iyaye da shi angon, na san mutane da yawa za su amince a yi cikin ƙarshen wata mai kamawa. Shi yasa ma nazartar da hakan." Zai zaune ta yi kamar an dasa ta, don baki ɗaya sama-sama take jin maganar Dad ɗin, inda zuciyarta take mata wani irin kunci, ta marasa abin da za ta iya. Shin hawaye ya kamata ta yi ko me ya kamata ta yi? Ba za ta iya tantance me Dad yake faɗa ba, ita dai kawai ta ji suna zantuttuka sama-sama da suke mata ansakuwa a kunne. Anwar ko har lokacin kansa yana sunkuya a ƙasa ya kasa ɗagowa. Dad ya ci gaba da cewa, "Ba na buƙatar taimakon kowa, ni zan yi wa ɗiyata duk abin da ya dace da bikinta. Don haka ku dai naku kallo ne kawai, ba na son wata magana kuma." Masu sauraro, bari mu kwana nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.